Sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha da Salatul Fatih. Allah ya ba mu dacewa da sawabi da kuma ikhlasi da faɗar daidai a cikin abin da za mu karanta.
Amin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آية da zan fara yau a cikin suratul Baqara, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. Allah yake cewa hakika waɗannan wanda suke ɓoye abin da muka saukar na daga hujjoji mabayyana da kuma shari'a bayan mun bayyana su, in ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab, bayan mun bayyana su daga ciki ga mutane a cikin littafi, ula'ika yal'anuhumullah, waɗannan mutane wancanan ka masu wannan aiki, yal'anuhumullahu, Allah yana la'antar su, wa yal'anuhumul la'inun, masu la'anta gabaki ɗaya suna la'antar su. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat, waɗannan wanda suke ɓoye abin da muka saukar na daga hujjoji bayyanannu, wal huda da shari'a. Malamai sun faɗa a nan gurin suka ce ana nufin Yahudu da Nasara, saboda abin da suka ɓoye na ilimin da ya kamata su bayyana na siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma labarinsa da ka samu a cikin littattafansu wanda yasa suka yi suka san shi, amma da ya zo sai suka ɓoye saboda kada a yi imani da shi, su ma kuma ba su imani da shi ba. Amma kuma magana ta bi malamai suka ce wannan har yana nufin malamai na musulunci da dukkan malamai, saboda Allah ya ce fil kitab. Fil kitab a nan gurin yana nufin a Qur'ani ko a cikin kowane littafi, saboda kitab a nan gurin jinsi ne. Zai iya zama Qur'ani, zai iya zama Attaura, zai iya zama Alinjila. Saboda haka duk wanda ya ɓoye wani abu da Allah ya bayyana na hujjoji da shari'a ga mutane, ya ɓoye shi bai gaya musu ba, to wannan aiki, wannan la'anta za ta faɗa kansa. Kamar yadda muka faɗa dama, Allah ya la'anci Yahudawa ne, ya zama sun zama al-maghdubi alaihim saboda ayyukan da suka yi, ba dan kawai su Yahudawa ba ne a halitta. Saboda haka duk wanda ya irin wannan aiki, ya ɓoye abin da Allah ya saukar daga cikin littafi, littafin nan na Qur'ani ko na Attaura ko na Linjila, abin da yake mutane za su shirya da shi, ya ɓoye shi, to wannan tsinuwa za ta faɗa a kansa. Sai malamai suka ce ilimi ya kasu kamar kaso uku. Akwai ilimi na larura na addini na shari'a wanda mutum zai hawa hanyar bin Allah da ita, shine kama abin da ya kama da ilimin sallah da zakka da labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da mutum ke buƙata na larura na addini wanda zai san Allah subhanahu wataala da shi da tauhidinsa. To suka ce wannan shine na farkon ilimin da Allah yake nufi a nan gurin, saboda ya ce minal bayyinati, abin da muka sauko na daga hujjojinmu, wal huda da shari'a. Kaga wannan ya saba da duk wani ilimi da ba na shari'a ba ne ba. Sai suka ce sai ya zama ilimi na addini na larura na shari'a wanda za a yi sallah da shi, a zakka da shi, aikin aji, abin da ya zama na larura shi ake nufi a nan gurin. Wannan shine daraja ta farko ta ɓoye ilimi. Sai daraja ta biyu ta ɓoye ilimi, wadda ya kasance ilimin da ya zamto ba na larura ba ne wanda mutum zai bauta wa Allah da shi, ilimi ne dai na abin da ya zama yana da muhimmanci a rayuwa, ba na ibada ba. Kama abin da ya zama na ilimin tibbi, na abin da ya shafi ilimin lafiyar mutane, abin da ya zama abin da mutane za su iya cutuwa a jikinsu wanda mutum ya ɓoye shi, kamar.
Kamar inda muka yi bayani na ilimin lafiya ko na ilimin larurorinsu na rayuwa, wanda kai ka san abin da zai fitar da mutane daga cikin wani kunci da suke na rayuwa, ka ɓoye shi. Wannan malamai suka ce baya cikin wannan wanda zai zama an la'ance shi. Amma shi ma akwai narko a ciki, tunda manzo Allah ya ce man katama ilman, duk wanda kowane iri ne wanda mutane za su amfana da shi, aljamahu Allah bil jam, Allah zai masa wannan takunkumi ko linzami na wuta. To amma irin wannan ilimi ya kasu kaso biyu. Akwai wanda mutum zai iya ba da shi a kyauta, wanda zai iya amfana mutane. Akwai wanda kuma idan mutum ya ce sai an biya shi zai koya, shi ma dai ya fita daga laifin, duk da ya karɓi wani caji akan a biya shi abin da zai iya koya mutane. To amma a dunkule wannan shine kaso biyu: na farko ilimin larura na addini, na biyu kuma ilimin da zai taimaki mutane a rayuwarsu, wanda in ba shi mutane za su iya shiga cututuwa. Sai na uku kuma ilimin da ya zama wanda na rayuwa ne gabaki ɗaya, kamar sanin abubuwa na more rayuwa ko sanin abin da zai amfani mutane na wato harkar kasuwanci ko na harkar ilimi da sauransu. Shi wannan da mutum ya ɓoye shi, tunda ba abin addini ba ne, ba abin larura ba ne, abu ne wanda kai Allah ya keɓance ka da shi ne alfarma, ko ka ɓoye ko baka ɓoye ba, baka cuci mutane ba, saboda ziyada ne, dama ƙari ne a rayuwa. To wannan ba laifi ba ne ba don ka ɓoye wannan abin. Amma shi ɓoye irin wannan abin yana kawo cutuwa da lalacewa al'umma gabaki ɗaya, tunda da yawa mutum zai Allah zai ba shi wata baiwa ta ilimin da za a ci gaba a harkar duniya, sai mutum ya ɓoye, ba wanda ya amfana. Da ƙarshe sai ga mutum ya mutu, an cutu da wannan abin gabaki ɗaya, rasa shi a cikin al'umma. Tun nan ka duba al'ummar mu yanzu, kamar abubuwan da suke faruwa, da muna da maganin mu na gargajiya wanda ake amfana da shi, amma yanzu sai kaga duk magungunan sun kare, komai sai maganin bature. Da komai muna da shi na gargajiya, na su ganyaye da itatuwa da ake amfani da su. To yanzu kaga saboda yawan ɓoye ilimin da ake, ba a gaya mutane, ana ganin ba komai ba ne, sai kaga al'umma suna ta ci baya. Amma inda aka ci gaba, sai kaga idan mutum ya bincike fitar da wani abu, sai kaga a zo an yaɗa shi, kowa ya amfana, ilimi ya yaɗa a gari. Yanzu kaga akwai wanda yake ba mu labari, yake cewa da shi ya san da yana yaro iyayensa suna da wani ganye da mutum ya shafa shi a hannunsa, in ka saka hannunka a wuta, wuta ba ta cin, ba ta kama ka, baka jin zafi. Ya ce amma ba a koya musu ba, gashi iyayen sun mutu, su ba san wannan abin. Kaga wannan ya zama asara ga al'umma gabaki ɗaya. Tunda da an bashi da an amfana da shi, inda aka ci gaba ma aka samu irin wannan ilimin, sai kaga an yi wata safa wanda mutum zai sata a hannu, wuta ba ta kama shi ba. To irin ɓoye waɗannan ilimin yana kawo ci bayan al'umma, duk da yake ba haramun ba ne ba, amma ya kamata ya zama mutane suna da wayewar abin da za su kawo al'umma su ci gaba da shi gabaki ɗaya. Shi kuma ilimi na addini da aka ce dole mutum ya faɗe shi, in mutum bai faɗa ba zai samu wannan narko. To malamai sun ce idan akwai wanda suka san wannan abin da yawa, to dan mutum bai faɗa ba ba laifi ba ne ba, saboda idan wani zai isar da wannan ilimin, kamar a ce akwai malamai guda biyu ko guda uku ko guda huɗu, idan kai ba faɗa ba wani zai faɗa, to wannan tsino ba ta hau kan mutum ba. Inda tsino za ta hau kan mutum sai dai idan mutum ya zo ya tambaye ka, ya ce wane me hukuncin kaza? Idan to ka ɓoye wannan ilimin baka gaya masa ba, to shine wannan tsinuwa kai tsaye za ta hau kan mutum idan abin da ya zama na larura ne a cikin addini. Kuma a dai ɓangaren yaɗa ilimi akwai abubuwan da ya kamata wanda Allah ya masa baiwa ta ilimi ko ta sarauta ko ta ci gaba harkar kasuwanci a rayuwa, akwai abin da mutanen mu suke na kuskure na ɓoye ilimin, wato gogayya da suka yi. Inda aka ci gaba za a ga mutum ya zo ya zama babban mutum, ko sarki ko wani hashaƙi mai arziki ko wani babban malami, sai ya zauna ya tara yara ko 'yan baya yana ba su labarin wahalar da ya sha kafin ya samu wannan abin. To idan ana samun 'yan baya, mutum yana gaya musu, kana ganin mutum babban mutum ne, in ya zo yana baka labarin wahalar da ya sha kafin ya samu wannan abin, zai ƙara maka ƙarfin goya, ka san kai ma in kai irin wannan gwagwarmaya ɗin za ka samu. Wani ma an ya baka labari sai ka ga shi ma da ordinary mutum ne kamar kai, ƙoƙari ya samu wannan abin. To gaskiya a nan muna da irin sakaci gurin wannan abin, sai ka ga mutum ya zo ko ya zama babban malami ko babban sarki, sai ya zo na kujera ya ta shan kunu baya ba mutane labari. Amma inda aka ci gaba sai ka ga mutum ya zo ya gaya mutane ɗin da kuke gani na, kun ga wahalar da na sha kafin na samu wannan abin, kafin na samu kuɗin nan na sha wahala, na kwana a tasha ne kaza. Ko wani malami ya ce maka kafin na samu kuɗin nan da akan bishiya nake kwana, ya ta baka labarin abin da za ka amfana da shi na gogayya wanda zai ƙara maka ƙarfin gwiwa, ya baka mamaki. Ni ma akwai zance da halifa yake gaya mana ban mamaki, yake gaya wani daga cikin 'ya'yansa ƙanana, yake yaron yana masa ya shagwaba haka, sai ke cewa wani ka taɓa cin gasasshen tuwo?
Na'am, Allahu akbar.
Ka taɓa cin gasasshen tuwo? Ya ce bai ce cuci na ci gasasshen tuwo, shine tuwon da aka ajiye shi kwana Da safe kuma aka tashi ba tukunyar da za a dafa shi, aka ɗora shi kan garwashi kai tsaye aka gasa shi.
Allahu akbar.
To kaka in kana jin irin wannan zancen, mutanen da kake ganin su manya suna gaya maka gwagwarmayar da suke a duniya, to lallai zai ƙara maka wato kuzari da karsashi. To duk wani yana daga cikin abubuwan da bai kamata mutane su ɓoye ba, saboda in sun faɗa zai amfani na baya, mutane za su ga ci gaban nan na duniya, kowa zai iya samun sa, tunda wanda kake ganin sa shi ma ka ji wahalar da ya shiga ciki. Wannan dai marhaloli ne na ɓoye ilimi da ya zama larura na addini, shine wanda yake zama haram. Sai kuma abin da ya zama zai amfani mutane, abin da ya shafi harkar ruwansu da lafiyarsu, shi ma wannan. Sai kuma abin da ya zama na harkokin yau da kullum, wanda mutum ya ɓoye shi saboda wata baiwa ce da Allah ya keɓe shi da shi. Sai kuma abin da za ka yi volunteer ka faɗe shi ta tsawu'an don neman lada, don ka amfana da na baya, wanda shi ma ba laifi ba ne idan mutum bai haka ba, amma an kai za ka taimaki al'umma. Sai kuma abin da ya kamata mutane su ƙara yi gurin yaɗa ilimi, yana da muhimmanci idan mutum ya samu wani gogayya a duniya, lalle kafin ka bar duniya kai ƙoƙari ka rubuta littafi. Shi yasa za ka ga yanzu manyan mutane da sarakuna da wanda suke manyan masu arziki da wanda suke manyan shugabannin ƙasa, inda aka ci gaba a duniya, za ka ga lalle kafin mutum ya mutu ya rubuta wani littafi. To idan ka rubuta littafin nan, za ka ba da labarin abubuwan da zai amfani mutane sosai, kuma za ka bar wani wato kundi ne na rayuwarka wanda duk wanda ya bi wannan hanyar taka ta rayuwa zai iya karanta wannan littafin ya ga inda ka samu gwagwarmaya da inda ka warware matsalolinka. To saboda haka duk irin waɗannan abubuwan yana da amfani mutane su rinka yin sa. Sai abin da Allah yake cewa ula'ika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Malamai sun yi magana suka ce wanda ake nufi wanda suke masu la'anta suna la'anta shi wannan mai ɓoye ilimi, aka ce mala'iku ake nufi da bayan Allah muminai, saboda kafin da kafirai a ciki. Ula'ika yal'anuhumullah, Allah yana la'antar su, wa yal'anuhumul la'inun, masu la'anta suna la'antar su, shine aka ce mala'iku ne da kuma bayan Allah muminai. Waɗansu malaman suka ce a'a, ana nufin mala'iku suna la'antar su, bayan Allah su ma suna la'antar su maɓo ilimi, sannan dabbobi da ƙwarurruka na ƙarƙashin ƙasa, tsuntsaye da su tururuwa da kiyasai, su ma suna tsinewa masu ɓoye ilimi. Waɗansu muka suka ce ai abin da ake nufi annasu ajma'in din ma mutane gabaki ɗaya ma suna tsine musu, saboda Allah ya faɗa ranar alƙiyama cewa su kansu kafirai din za su tsine wa kafirai uwansu. Allah yana cewa yal'anu ba'dukum ba'dha thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'dha. Ranar alƙiyama za ku kafirce wa junanku kuma ya kasance kuna tsine wa kanku da kanku, kafirai kenan. Kuma Allah yana gaya mana a cikin wata aya cewa kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, cewa duk wata al'umma da ta shiga wuta za ta tsine wa ƴan uwanta kafirai. To kaga dama mu'minai sun tsine musu, mala'iku sun tsine musu, ƴan uwansu kafirai su ma sun tsine musu ranar alƙiyama. Kaga kenan wannan la'ana wa yal'anuhum la'inun, cewa masu la'anta suna la'anta su. Na'am.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin waɗannan masu ɓoye ilimin da shari'a, Allah yake cewa illal ladhina tabu, wanda ba za a tsine musu ba su ne kaɗai wanda suka tuba, wa aslahu, kuma suka kyautata ayyukansu. Illal ladhina tabu aslahu wa bayyanu, kuma suka bayyana abin nan da suka ɓoye, fa ulaika atubu alaihim, Allah ya ce waɗannan zan yafe musu zunubansu, wa ana tawwabur rahim, ni ne mai karɓar tuba kuma ni ne mai yawan jin kai. Saboda haka illal ladhina tabu, sai wanda suka tuba. Dama ko malamai sun faɗa sun ce tuba hawa hawa ce, akwai tuba ta baki wanda mutum zai istighfari ya nadama ya tuba ga Allah. To ita wannan tuba ita ce marhala ta farko, amma kuma Allah sai ya dangana a nan gurin saboda laifin nasu na aikin babba ne, sai Allah ya ce wa aslahu, suka gyara. Idan akwai wani abu da suka ya kasance sun canja shi, sun faɗi ba daidai ba, su zo su faɗa su ce wannan abin da muka faɗa a guri kaza ba kuskure ba ne. Dan akan samu cikin ɓoye saƙon Allah akwai ɓoye shi kai tsaye ya kasance ba za a ba mutane su karanta ba, ba za a gaya musu ba. Akwai kuma ɓoyewa na canja saƙon, kama a ce mutane su gabas sai ka ce su yamma. Kaga shi ma wannan ka ɓoye hakikanin zancen, saboda ka san gabas aka ce ayi, sai ka mutane ka ce su yamma. To wa aslahu, abin da suka ɓata ko suka faɗa na ƙarya su zo su gyara, su ce rana kaza mun ce kaza, to wannan abin kuskure ne, kaga sun gyara kenan. Wa bayyanu, kuma abin da ya kasance sun ɓoye shi ba su fito da shi ba, shi kuma su fito da shi fili su bayyana shi. Allah ya ce to waɗanda suka yi wannan fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Wannan Allah ya ce zan musu tuba, zan gafarta musu, ana tawwab ne mai karɓar tuba, ar-rahim Mai yawan jin kai. To haka ka'idar tuba take a cikin dukkan ayyuka ma. Dan yanzu kaga akwai tuban da mutum zai na baki, to amma akwai waɗansu abubuwa wanda suke biyo baya wanda malamai suka ce ya kamata ya zama a cikin sharaɗin tuba ne. Yanzu misali, idan tsakaninka da Allah ne mutum ya yi laifi, to kaga bayan ka yi tuba da baki, ana so kuma ka guji irin wannan saɓan. Idan giya ce, Allah ya kiyaye, mutum yake sha, ran da ya ce ya tuba, to bayan ya tuba da bakinsa, to kuma giya da ta rage a gurinsa ya je bulbular da ita, ya zubar da ita. Idan mutum waɗansu abokai ne yake saɓan Allah da su, idan ya faɗa da bakin sai ce ya tuba, to waɗannan abokan kuma ya je ya ɓata da su, ya daina zama da su. Idan kuma wani guri ne da yake zuwa yana wani saɓan Allah, bayan mutum ya ce ya tuba da bakinsa, ana shi so shi kansa gurin mutum ya je a ga ya daina zuwa wannan gurin gabaki ɗaya. To shine kaga tuba ta zama da baki kuma ta zama a aikace. Amma kamar abin da ya zama kuma na haƙƙin mutane ne, na sata, idan mutum ya tuba ga Allah ɓangaren da ya sata, to kuma ya je ya maida wa mutum wannan haƙƙi da ya satan masa, shine cikar tuba. Tunda idan mutum ya saci dukiyar wani ko ya zalunci wani mutum a cikin dukiyarsa, to ka ce ka tuba ga Allah, wannan tubar ta wannan zunubin na musamman da ka cuci wani ko ka ɓoye masa haƙƙinsa ba za ta cika ba sai ka ɗauki haƙƙinsa ka mai masa. Dan mutum ba shi da damar mai masa da wannan haƙƙin, ya je ya samu mutum ya gaya masa, mutum ya ce ya yafe masa. To idan aka samu irin wannan, shine tubar ta cika, saboda an bi ƙa'idojinta na tuba da baki, kamar yadda ya faɗa a cikin Ahalari: wa shuruɗu tawbati annadmu ala ma fata wa niyyatu alla yauda ila dhanbi fi ma baqiya alayhi min umrihi. Mutum ya tuba kuma ya kudirce a zuciyarsa ba zai ƙara komawa ba, kuma ya bar lokacin, ya bar saban a cikin lokacin, wa an yatrukal ma'asiyata fi sa'atiha. A cikin lokacin da mutum yake saban Allah din, in ya tuba kai tsaye ya bar saban, kai ce sai ya gama. A'udhu billahi, idan mutum giya yake sha, da ran da ya ce ya tuba ya kai rabin kwalba, to ya tashi kai ce sai ya ƙarasa wannan kwalba din. Idan mutum wani abu yake ci na haramun, lokacin da ya tuba din ya zumbure ya miƙe bar raguwa, kai ce zai cinye sai ya ƙarasa cinye wannan da yake kai. Duk saban da mutum yake ciki, lokacin da kace ka tuba, to ba sai ka ƙarasa shi, kai zumbur ka miƙe ka bar abin da ya rage ko ka lalata shi ma. To shine alamar cewa tuban mutum da gaske ce, ko mutum ya niyya ba zai ƙara komawa ba. Shine sharaɗin tuba. Amma malamai suka ce at-tawbatu nasuh, tuba wanda yake da azama a cikin sa wanda Allah yake karɓa, shine mutum dama ya niyya ba zai ƙara koma ba. Amma akan samu kuma wani lokaci mutum ya irin wannan tuba da zuciyarsa ta cika da imani, yana ganin ba zai ƙara komawa ba, sai kuma ya ƙara zamewa ya ƙara komawa wannan. To wanda in dai mutum ba da gangan yake ba, in ya ƙara tuba Allah zai gafarta masa, Allah zai gafarta masa da zuwa. Manzo Allah yana faɗa cikin hadisi: ma asarra man istaghfara wa in ada fil yawmi 70 marratan. Ba israri ba ne, israri shine mutum ya zunubi da gangan ya riƙa koma ya ce ai zan istighfari, ya ƙara yi gobe, ya ƙara yi istighfari, kamar ya mai da shi al'ada. Kurin zai je zunubin, in yi zunubin kuma sai zo ya ƙara yin istighfari, kuma gobe ya san zai ƙara yin zunubin. Shi kurin gatan abin da ya dogara da shi shine duk lokacin da ya zunubin nan zai zo ya ce astaghfirullah. To wannan shine israri, ka rinka zunubi da niyyar komawa. Amma in dai ba da niyya kake komawa ba, wata jarraba ce ko ta zamiya ko abin da ya fi ƙarfin ka yasa, to in dai mutum ya yi istighfari ba israri yayi ba, Allah zai gafarta masa. Saboda in dai mutum yana zunubi da israri, tuban tasa ba ta karɓo. Allah ya faɗa a cikin sharɗan tuba cewa walam yusirru ala ma fa'alu, ba sa kokkomawa akan abin da suka yi na kuskure ɗin nan, wa hum ya'lamun, da gangan. Na'am.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Allah yake cewa innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffarun, haƙiƙa tabbas waɗannan wanda suka kafirce wa Allah a duniya, wa matu, kuma suka mutu, wa hum kuffarun, suna kafirai, ula'ika alaihim la'natullahi, wannan la'ana Allah ta tabbata a gare su, wal mala'ikati, da mala'iku, wan nasu ajma'in, da mutanen duniya gabaki ɗaya, su ma tsinuwa ta tabbata gare su ta waɗannan mutane. Tsinuwa Allah, dama Allah ya tsine wa kafirai tun suna duniya. Inna Allah la'ana al-kafirina wa adda lahum sa'ira. Allah ya la'anci kafirai kuma ya tanada musu azaba, wutar sa'ira ranar alkiyama. To kaga tsinuwa Allah ta tabbata a gare su. Mala'iku su ma, kamar yadda Allah ya faɗa, suna tsinewa kafirai. To mu ko muminai an ce mu za a iya la'anta kafirai jumlatan, a ce Allah ka tsine wa kafirai, Allah ka tsine musu saboda abin da suke na kin Allah da kafircewa Allah da kuma abin da suke na barna kala kala. Amma malamai sun ce Bai halatta ka nuna kafiri shi kaɗai baka ce wannan kafirin kowa na kaza Allah ya tsine masa, saboda Allah ya sa sharaɗi ya ce wa matu, sai sun mutu, hum kuffarun, suna kafirai. To kaga wannan bai riga ya mutu ba. Kuma da yawa kafiri in Allah yakan kawo masa shari'a, sai ka ga da ƙarshe ya musulunta, ya ba kafircin. To sai aka ce wanda yake na da rai bai mutu ba, bai halatta a nuna shi a ce kafiri wani Allah ya tsine masa ba, sai dai idan yayi wani abu na laifi mai girma wanda yake da niyyar cutar kafirai, yake da niyyar cutar musulmai da shi, to wannan za a iya tsine masa. Amma haka kurin a tsinka tsine wa kafiri kama ana nisantar da shi daga rahama Allah, kamata ya mai addu'a Allah ya shirye da shi, ya dawo da shi kan hanya. Amma in kafiri ya zo ya buga barna, ya babban laifi wanda yake cutar da musulmai, to za a tsine masa saboda wannan laifin da yi. To kaga a nan gaban ne kamata mutane su shiga cikin hankalinsu, tunda kafiri ma ba gaira ba dalili bai kamata a ce a tsine masa ba, ya kuma sauran musulmi? Musulmi da yake dan uwanka musulmi, ya kasance kana tsine masa saboda wani saɓani na mu'amalar duniya ko sabanin fahimta ko wani saɓani da bai kai ya kawo ba. La'ana Allah ba karama aba bace ba. Amma waɗansu mutane gaskiya mafi yawan mu muna wasa da tsinewa ɗin nan, sai ka ji ana tsinewa ne. A wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Kafiri ma ba gaira ba dalili bai kamata a tsine masa ba, ballantana musulmi dan uwanka. Allah ya ce ulaika alaihim la'anatullahi, la'ana Allah ta tabbata a gare su, wal mala'ikati, da mala'iku, wan nasi ajma'in, da mutane gabaki ɗaya. Wannan yana komawa zancen da muka yi na baya cewa tsinuwa Allah da mala'iku da mutane gabaki ɗaya kan kafirai ne, saboda kafirai jumlatan ana tsine musu ga mutane gabaki ɗaya, sannan kuma ranar alƙiyama su kansu za su tsine wa kansu a cikin wuta, kamar waɗannan ayoyin da muka kawo. To shine ma'anar cewa wan nasi ajma'in. Kuma akwai abin da Allah ya faɗa yake cewa wa ana tawwabur rahim. Allah yake cewa waɗanda suka tuba Allah zai gafarta musu. Shine Allah yake cewa ana tawwab, ni ne mai yawan karɓar tuba, ar-rahim, mai yawan jin kai. To kaga wannan wata siffa ce ta Allah subhanahu wataala wadda ba za ka taɓa ganin ta a gurin waɗansu sarakuna ba. Ba sarkin da zai zo rinka alfahari yana cewa ni ne mai gafarta duk wanda ya min laifi, ni ne mai jin kan duk wanda ya min laifi. Saboda idan kai mutane haka matsayin ka na sarkin duniya, sai ka kama mutane rena ka za su, ko an kai maka gangancin yin laifi. Amma Allah saboda rahamarsa da jin kansa sai yake kansa wannan taken: ni ne mai yawan jin kai, ni ne mai yawan gafara, ni ne mai yawan rahama daga masu laifi. To kaga wannan da wuya wani sarki ya rinka yin shele na cewa masu laifi na ne mai gafarta musu ne, duk wanda ya mun laifi zan mai afuwa, duk wanda ya mun kuskure zan ƙyale shi. Allah kaɗai ke da irin wannan kirarin da yake kansa, wanda da wuya ka samu wani yana da irin wannan abun. Na'am, sai kuma zancen tsino dai da ake wa kafirai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da muke zancen ka tsinewa musulmai, dama manzo Allah ya hana tsinewa musulmi ko da yayi wani kuskure. Dan a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wani musulmi wanda ya sha giya, ya ƙara shan giya, ya ƙara shan giya, aka zo da shi gurin manzo Allah. Sai waɗansu mutane suka rinka tsine masa, suka ce kana yawan shan giya ana zuwa da kai. Sai manzo Allah ya ce la tal'anu, ku daina tsine masa, ai musulmi ne, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, yana son Allah da manzon Allah a can ƙarƙashin zuciyarsa, saboda duk laifin da yi kada ku tsine masa. A wani lokacin kuma manzon Allah yake cewa kada ku rinka taimakon shaɗan akan dan uwanku, saboda lokacin da kake tsine mutum kana nisantar da shi daga rahama Allah ne. To sai ake cewa kada ku rinka taimakon wato shaɗan akan ƴan uwanku. Na'am.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Allah yake cewa khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin wannan la'ana da kuma abin da ya biyo bayan ta na azaba Allah subhanahu wataala. Saboda duk kafirin da ya mutu akan kafirci, to la'ana Allah ta tabbata a gare shi. Kuma hukuncin la'ana Allah shine mutum ai masu aiwa kafiran nan azaba a cikin jahannama. Saboda za su dawwama a cikin wannan la'anta da kuma wannan azaba da ta biyo bayanta. La yukhaffafu anhum al'azab, ba a rangwanta musu wannan azaba, wala hum yunzarun, ba a tsahirta musu. Wato azaba ce ba za a taba dakata ba daidai da minti ɗaya. Wa shine wala hum yunzarun, ba a tsahirta musu a cikin wannan azaba da su za su ta zama a cikin azaban ne ba dare ba rana, wato ba tsayawa. Na'am.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
To nan gurin Allah kuma ya dawo zancen da ya haɗa musulmai da Yahudawa da Nasarori.
Na'am.
Tunda dama bayanin da ake mana na farko cewa an mana labarin addinin Annabi Ibrahim ne, wanda da mu musulmai da Yahuda da Nasara duka muke komawa, addinin namu gabaki ɗaya ke komawa kan Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai Allah yake cewa wa ilahukum, Ubangijinku, Ilahun wahidun, ubangiji ne guda ɗaya, la ilaha illa huwa, ba abun bautawa da gaskiya sai shi, ar-rahmanur rahim, shine mai faɗin rahama a duniya, mai jin kan mumini a lahira. Wa ilahukum ilahun wahid, cewa ubangijinku abun bautawa guda ɗaya ne naku. Wannan akwai Kiristoci da Yahudawa da suke da jahilci a cikin wannan ɓangaren. Da yawa zaka ji Kiristoci suna zato, wasu gani suke Allah mu ba ɗaya ba ne da Allahnsu. Idan suka ana cewa Allah, sai sun ga ganin kamar ba shi ba ne Allah da suke bautawa. Waɗansu daga cikin Yahudawan da suke jahilai sai suke ganin kamar allolinmu ba Allah ɗaya ba ne ba, kamar mu Allah mu daban, su Allah su daban. To Allah yana nuna mana Allah da musulmai suke bautawa shine Allah da Yahudawa suke bautawa, shine Allah da Kiristoci suke bautawa, saboda dukkan annabawan da gurin Allah suka zo. To amma saboda rashin fahimta na hakar addinoni, sai su suke ganin kamar ubangijinmu daban-daban ne saboda sabanin suna. Su musulmai suna cewa da Allah su Allahu, su kuma Kiristoci suna cewa God, su kuma Yahudawa suna cewa Jehovah. To sai suke tuna sunan ya caccanja, sai waɗanda suke ganin kamar kowa da Allahnsa daban. Su waɗansu Kiristoci ma da Yahudawan su ba su ma san cewa Allah da muke bauta irin Allah da suke bauta ba ne wanda littattafan suka faɗa. To saboda haka shine kaga bayanin da Allah ya kawo mana a nan gurin cewa ilahukum, dukkan ku gabaki ɗayan ku, ilahun wa ilahukum ilahun wahid, ubangijin ku da kuke bauta ubangiji ne guda ɗaya, la ilaha illa huwa. Kuma tauhidi yana nan a cikin dukkan waɗannan addinan namu, da na Yahudawa da na Kiristoci da na Musulmai, sai dai wanda suka canja shi. La ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim, mai jin kai, mai jin rahama. Saboda haka ubangijin guda ɗaya ne, addinin ma guda ɗaya ne, sai dai abin da ya saba na cikin waɗansu daga cikin shari'o'insa da waɗansu shari'o'insa na harkar yau da kullum. Amma addinin Allah ne, annabawan Allah ne, addini ɗaya ne, komai da komai nasa ɗaya ne. Na'am.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna fi khalqis samawati wal ard, tabbas a cikin halittar sammai da ƙasai, wa ikhtilafil laili wan nahar, da saɓanin dare da rana, sassaɓa wasu, wal fulki allati tajri fil bahr, da kuma jiragen ruwa da suke kai kawo a cikin teku, suke kai kawo suna ɗaukan ma yanfa'un nas, suke kai kawo bi ma yanfa'un nas, da abin da zai amfani mutane, wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, da abin da Allah ya saukar daga sama na daga ruwa, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, Allah ya raya ƙasa da wannan ruwan bayan ta mutu ta bushe, wa batha fiha min kulli dabbatin, Allah kuma ya warwatsa ya yada a cikin ƙasa da kowace irin dabba da wannan ruwan, wa tasrifin riyahi, da jujjuyawar iska, wa sahabil musakhar, da kuma gajimare da aka hore shi bainas samai wal ard, tsakanin sama da ƙasa, la ayatin, a cikin waɗannan la ayatin akwai ayoyi, li qaumin ya'qilun, ga waɗannan mutane da suke da hankali. Dan Allah ya nema bayanin halitta ne wadda za ta tabbatar da Allah akwai shi. Dan malamai sun ce bayan an saukar da wannan ayoyi wa ilahukum ilahun wahidun, sai kafirai suke tambaya ya za su gane wannan ubangiji Allah subhanahu wataala da siffofinsa. To shine Allah yake gaya musu waɗannan misalai wanda in dai kai mai hankali ne ka san wannan ya ishe ka izina, ya ishe ka ban mamaki, ya ishe ka kuma aya. Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, haƙiƙa a cikin halittar sammai, musamman idan ka ɗauki sama da abin da Allah ya halitta a cikinta na rana da tauraro da kuma inda take yin haske da rana da daddare kuma ta yi duhu, wani lokacin ta yi jajaja, wani lokacin ta yi fatsi-fatsi, wani lokacin ta yi haske, wani lokacin ta yi duhu, da kuma faɗinta da girmanta da kuma kasancewa ta tsaya a sama bata faɗo ba duk da wannan girman nata. Allah yake cewa idan ka ɗauki sama da abubuwan da suke cikinta na ban mamaki, kalolinta da shakalinta da abubuwa daban-daban da suke ciki na su taurari, Yanzu kamar tauraron da kake ganin su 'yan mutsi-mutsi a sama, an cewa akwai tauraron da ya fi duniya girma ga baki ɗaya, amma idan ka ɗaga shi kanka ji kusa da shi sai ka tar ya fi girman duniya ga baki ɗaya. Wanda suke bincike suke yawo sun ga irin waɗannan abubuwan. To sannan in ka zo kuma kan ƙasa, Allah ya ce a cikin halittar ƙasa shi ma akwai abin mamaki, abubuwan da suke cikin ƙasa na ban mamaki, irin su ma'adanai da Allah ya zuba a ciki, irin su fetur, irin su azurfa da su gwal da ƙarafuna da duwatsu da abubuwa da yawa da za ka iya fito da su a ƙarƙashin ƙasa, irin su tantalite. Wani abu ma an ka ɗauko guda ɗaya ka gama yin arziki a duniya idan ka haƙo shi. Wani abun kuma idan ka haƙo, duk abubuwan da kuka ana yin waya da su, waɗansu duwatsu ne ake haɗo da su a ƙasa, su ne suke kamo magana. Sai ga an saka, in aka ɗauko ɗan ƙarami guda ɗaya sai a saka shi a cikin wayarka, kamar mayan ƙarfe, irin su mayan ƙarfe da ake fitar da su a bayan ƙasa wanda ake sassaka su a cikin waya. To waɗannan abubuwan da suke cikin ƙarƙashin ƙasa na ban mamaki, ita kanta ƙasa kafin ma ka shiga cikin ta kaga kala kala ce. Wani gurin ka ganta ta zama yashi, wani gurin kuma ka ganta ta zama baƙa, wani gurin ƙasar gabaki ɗayan ta ma taki ce. Akwai ƙasar da idan kai shuka a ciki ba sai ka zuba mata taki ba, ƙasar kanta taki ce. Akwai ƙasar ma da ake ɗebo ta kurin, aka ɗebo ta aka zuba ta akan wata ƙasa ta zama taki, ita ƙasar taki ce, ka ɗebo ta kurin ka zuba ta inda shuka ba ta fitowa sai ga ta fito. Sannan da abubuwan da ita kanta ƙasar kala kala ce, wani gurin yashi, wani gurin ka gan shi fako, shi ba dutse ba, shi ba ƙasa ba, wani gurin kuma ƙasar ta taru kamar dutse ba kuma dutse ba ne, ƙasa ne. To saboda haka wannan duk abubuwan mamaki da Allah ya halitta ita kanta ƙasa ɗin, kafin ka je abin da yake cikinta na ajiyar da Allah ya na ban mamaki da ruwan da take ajiyewa a ƙarƙashinta. Kana ganin ƙasa kamar a bushe take, amma idan ka je ƙasanta ruwan da yake cikinta Allah kaɗai ya san yawansa. Wa ikhtilafil laili wan nahar, Allah ya ce kuma da sassaɓawa tsakanin dare da rana. Wani lokacin wato daren shine Allah yake cewa yanzu idan Allah ya sa muku dare ya zama ba yankewa sarmadan, dare ba yankewa zuwa yawmul qiyamati, wani ubangiji ne zai zo muku da kuma rana? Ko idan Allah ya sa muku rana ta zama sarmadan babu dare, ai ta rana, wani ubangiji ne zai zo muku da wannan daren? To wannan abin da Allah yake gaya mana, idan wannan ta kasance halaka ce fa, mutuwa ce ga baki ɗaya, duniya ce za ta kare. Inda za a ce ai ta rana ba dare, duk mutane karewa za su, ko ai ta dare ba rana, saboda akwai abubuwa na jikinka wanda ba za ka rayu da su ba, ba za ka taɓa samun su ba sai a rana. Akwai abubuwa kuma da ba za jikinka da dabbobin da suke rayu a duniya ba su taɓa samun sa ba sai da daddare. Yanzu misali idan ka ɗauki rana wadda take fitowa ɗin nan, yanzu kaga misali ma akwai tsuntsayen da su ba sa iya rayuwa da rana, kurin ɓuya suke, idan dare sai dare suke fitowa. To da za a yi ta rana, irin su mujiya, irin su jemage wanda ba sa fitowa da rana, to idan rana aka yi ce su mutuwa za su, ba su iya fitowa su nemi abinci ba. Kuma da za a yi ta dare kuma, to su mujiya suna yawo, su kuma sauran tsuntsaye sai dai su mutu saboda ba sa yawo da daddare. Akwai wanda da halittun da Allah ya yi su, su ba sa yawo da rana sai da daddare. Akwai wanda kuma ba sa yawo da daddare sai da rana. Sannan yanda za a yi ta yin dare, duk bishiyoyi mutuwa za su yi, saboda bishiya akwai haske da take karɓa a cikin rana, da shi take rayuwa. Yanzu idan ka ɗau bishiya ka kai ta cikin ɗakin ka ka ajiye ta inda babu rana, bayan sati ɗaya za ka ta yaƙune ta mutu. Saboda bishiya ba ta rayuwa sai da wannan ranar. To kuma kaga idan aka ce babu wannan ranar, duk bishiyoyin da ake cin abinci aka yi su gero, su dawa, su masara, duk mutuwa za su. To saka rayuwar ta zama dole sai da rana. To shi ne Allah yake cewa a cikin sirrin saɓanin dare da rana, a kawo ranar a ɗauke ta a kawo dare, saboda saɓanin halitta inda mutane suke moro a ciki. To kaga da ranar za ta tabbata ya kasance ba dare, akwai abubuwa da yawa da za su rasu. Saboda kai kanka ɗan adam akwai abin da jikinka yake karɓa daga cikin rana. Yanzu mutum zai daina shiga rana ya zauna a cikin inuwa, to idan kama zai iya lalacewa. Shi yasa idan aka kama mutum ake cewa lalle aka ajiye shi a kurkuku ya daɗe, daga an fito da shi rana sai idan sai makanci. To saboda haka idan ka zauna baka ganin rana, idan ka lalacewa zai. Yaro ƙarami ma aka haife shi ba a fitar da shi, aka saka kullun yana cikin ɗaki, kullun yana cikin ɗaki, shi ma jikinsa ba zai lafiya ba. So aka saɓanin da Allah ya kama na waqtilafil laili wan nahar, da saɓanin da yake faruwa na amfani gare ku tsakanin saɓanin rana ta zo taimako amfani a gurin shukokinku, taimako amfani a jikin jikinku, taimako amfani gurin dabbobinku da za su fito su yawo su ci abinci, taimako amfani gurin shukokin su gero, su dawa, su masara, su shinkafa, wanda idan ba sa karɓa hasken rana za su mutu. Allah ya ce to da kuma saɓanin dare, wanda kuma dare za ku je ku huta. Yanzu akwai wanda ba iya bacci da rana, dole sai da daddare a cikin mutane. To kuma idan ka ɗauki wani lokaci ba kai bacci ba, hauka cewa fa za ka yi. To saka shi kansa daren yana da amfaninsa. Dama Allah ya gaya mana Walahu ma sakana fil laili wan nahar. Ga Allah yake abin da ya motsi da rana, ya bacci da daddare, ko wanda yake bacci da daddare kuma ya fito da rana. Saboda haka idan babu juyawar dare da rana, kurin halaka ta zo ga arzikin mutane, ga rayuwarsu, ga dabbobinsu, ga abincinsu, da komai da komai. To kaga ai wannan shine wa ikhtilafil layli wan nahar wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in, da abin da Allah ya saukar daga sama na daga ruwa. Shi ko ruwa gabaki ɗaya shine arziki gabaki ɗaya. Dan akwai wani lokacin da Allah ke fassara ruwa sai ya ce wa ma anzalallahu minas sama'i min rizqin, da abin da Allah ya saukar daga sama na arziki. Saboda arzikin duniya gabaki ɗaya ruwa ne. Kai kanka dan adam, jikinka 70% na jikinka duk ruwa ne. Kaga kwakwalwarka gabaki ɗaya ruwa ce. Idan ka gabaki ɗaya ruwa ne. Ka gane? Saboda haka jinin jikinka gabaki ɗaya, adadin jinin da yake yawo ba kaɗan ba ne ba. Ruwan da yake yawo a jikinka ba kaɗan ba ne. Saboda ita kanta rayuwa, alma'u huwal haya. In ji Laraba suka ce ruwa shine rayuwa gabaki ɗaya. Sannan ita kanta ƙasa idan ba a sauko mata da ruwa ba, mutuwa za ta. Shine zaka ga guraren da ba a yin ruwa sai ka ga babu rayuwa a gurin. Yanda zaka je tsakiyar sahara, ba za ka ga tsuntsu a gurin ba, ko maciji ba za ka gani ba, saboda ba abin da zai ci, ƙasar ta bushe, yashi ne. To saboda haka abin da Allah ya saukar daga sama na ruwa shine ke raya ƙasa, kuma shine ke fitar da tsirrai. Shine Allah ya cewa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, da abin da Allah ya saukar daga sama na daga ruwa. To da wannan ruwan kuma wa batha fiha min kulli dabbatin, wannan ruwan shi kuma sai ke fitar da shukoki da tsirrai. Saboda inda zaka ga dabbobin nan da Allah yake faɗa wa batha fiha, Allah ya watsa dabbobi a cikin ƙasa, to gurin inda ruwa ya sauka ne. Yanzu idan ka je gurin daji inda ake da shukoki da yawa, sai ka ga dabbobi ba ka irga su ba ma. Ka ga giza-giza kala-kala, ka ga maciji kala-kala, ka ga dabbobi, ka ga tsuntsaye kala-kala. Amma in ka je gurin da babu ruwa kamar sahara da nake faɗa, za ka tarar babu waɗannan dabbobin. Wani gurin ma na sahara sai ka tafi kilomita 100 ba za ka ga abu mai rai guda ɗaya ba, saboda babu arzikin ruwa a gurin. Saboda ruwan shi kaɗai shine rayuwa kamar yadda suka faɗa. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, Allah kuma sai ya raya ƙasa da wannan ruwan da ya saukar. Wa batha fiha min kulli dabbatin, ya watsa dabbobi kala-kala a bayan ƙasa da albarkacin wannan ruwan da ya saukar. Shine zancen da muke cewa an kaji inda ruwa yake sauka a cikin dazuka, za ka ga dabbobi kala-kala. Idan kana kallon inda dabbobi suke rayuwa, kamar inda mutum yake hijira haka dabbobi suke hijira da tsuntsaye. Idan lokacin ruwa ya ɗauke a wannan gurin, sai ka ga suna gudu suna koma inda ruwa yake. Idan kuma ruwa ya ɗauke, su kamar dabbobi irin na daji ɗin su koraye, su damusa, su jakin dawa, suna bin ruwa ne. Yau suna wancan garin, idan an fara yanzu kamar da a ce a nan Kano suke, kamar yadda yanzu sun koma wajen Kaduna, suna bin ruwa. Idan kuma ruwa ya dawo a nan gurin sai su dawo. Saboda rayuwar a cikin ruwa take, Allah kuma ya nuna musu wannan. Wa batha fiha min kulli dabbatin. So aka ruwa shine rayuwa. Shi yasa da Allah ya halicci duniya gabaki ɗaya, sai kasance 70% na ƙasa ruwa ne. In ka kalli mafaɗin duniya, zaka ga ƙasa bata fi 30% ba. Abin da yake ragowar ƙasa gabaki ɗaya ruwa ne. Ruwa shine 70% na faɗin duniya. 30% shine ƙasa kuran, 70% duk ruwa ne. Saboda ruwa ya fi ƙasa yawa a duniya. Idan ka shiga cikin ruwa daga nan gurin, za ka iya tafiya har Amerika ba tsayawa. Amma in ka fara tafiya akan ƙasa, yadda ka je Lagos za ka ga ruwa ya sha gaban ka. Idan kai nan gurin da ka shiga Algeria, za ka ga ruwa ya sha gaban ka. So haka ruwa shine 70% na ƙasa baki ɗaya, 30 kurin shine ruwa. Kuma arzikin da yake cikin ruwa ya ninninka wanda yake bayan ƙasa, saboda abubuwan da suke ciki na dabbobi Allah kaɗai san adadinsu. Abubuwan da suke ciki, duk abin da arziki da yake akan ƙasa akwai shi a cikin ruwa, amma ba komai ba ne da yake cikin ruwa akwai shi a waje. Wurin dabbobi ma da suke cikin ruwa ko rabin su babu akan ƙasa. Saboda haka shine Allah yake cewa, Allah yake mana zancen ruwa: wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha wa batha fiha min kulli dabba. Arzikin ku gabaki ɗaya daga cikin ruwa yake. Wa tasrifir riyah, Allah kuma yake zancen wato jujjuyawar iska. Wannan iska da kake ganin ta tana da ban mamaki a cikin lamarinta, saboda iska zaka ga wani lokacin kana ganin kamar iska yawo take kurin ta kai ta kawo, amma amfaninta ba kaɗan ba ne ba. Saboda iska ɗin ko jirgin sama da ka ga yana yawo, baya sauka sai ya tabbata ya bi layin iska inda iska take gudu. Idan iska gabas take, in zai sauka shi ma sai yayo gabas. Idan zai tashi kuma sai ya bi saitin inda iska take tashi, sai ya tashi a guje. Sannan kuma idan yana tafiya iska yana cin karo da iska, iska tana yin yamma shi kuma yana yin gabas, to sai ta ƙara masa jinkiri na wajen minti 50 kafin ya je inda za shi. Amma idan tafiya ta daidai da iska, iska tana yin yamma shi ma yana yin yamma, sai ga gudunsa sai ta ƙara mai gudu, ya rage, wato ya rage tafiyarsa da yawa. Saboda haka kai kanka ɗan adam idan kana tafiya akan abin hawa ko Mota ko babur ko ma a ƙasa kake tafiya, idan tafiya ka ta zo daidai da iska tana yin yamma, kai ma kana yamma, za ka tafiya ta zo maka da sauƙi, kana ta sauri kamar ka samu gangara ne. Amma idan kana tafiya kana yin gabas, iska tana yin yamma, to za ka ga tana ta jan riga ka, tana baya da kai, tana daddakatar da kai. To saboda haka kuma iska abin mamakinta, ita take zuwa da zafi, wani lokacin ka ji gari yayi zafi, ita kuma take zuwa da sanyi, wani lokacin sai ka ji gari yayi sanyi. Duk wannan abubuwan na cikin iska ne wanda Allah ya sa sahalewa mutane. Sannan iska ita kanta tana da amfani gurin shukoki. Dan yanzu kaga misali, idan ka duba masu shuka alkama, an ce duk lokacin da ba a yi sanyi ba sai kaga alkama ba ta yin kyau. To kaga sanyi yana da alaka da iska kai tsaye. Sannan akwai iska kuma da take amfana shukoki, kamar kaga kamar gero baya karasa fitowa sai zafin nan ya zo. Idan an gama damuna, sai iska da take zuwa mai zafi ita ce za ta karasa shi. To kaga duk wannan amfanin iska ne wanda Allah yake gaya mana, tasrifin riyahi, da jujjuyawar iska, amfaninsa a cikin rayuwarku. To duk waɗannan abu in ka duba da Allah yake gaya mana, kowanne ɗaya bayan ɗaya in ka duba za ga amfaninsa a cikin rayuwa, wanda in babu shi rayuwar mutane za ta samu targaɗa, ko kuma ya kasance rayuwa gabaki ɗaya ma ta lalace. Sannan ita kanta iska, akwai iska kuma da in ta zo take lalata shukoki, kamar yadda Allah yake gaya mana a cikin Qur'ani: masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya kamathali rihin fiha sirrun asabat harsa qaumin zalamu anfusahum fa ahlakat. Yace misalin abin da kafirai suke ciyarwa kamar iska ce wadda take da sirrun, malamai suka ce sanyi mai yawa ko zafi mai yawa. Idan iska ce zafi mai yawa, akwai shukokin da take lalatawa. Idan tun sanyi da yawa, akwai shukokin da take lalatawa. To saboda haka kaga iska tana da matuƙar muhimmanci a gurin rayuwar dabbobi da rayuwar shukoki da ita kanta rayuwar mutane, abin da ya kama da sanyi da zafi. Yanzu inda aka ci gaba za ga ana sa shukoki a ɗaki, a wani ɗaki na kwano kamar na roba, ana saita musu iskokin. An ana so ta yi ɗimi, ta yi ɗimi, ana so ta yi sanyi. Akwai shukoki ma da ake kunna musu AC. Kaga yanzu kamar nan gurin tufa, apple ba zai taɓa yi anan ba, saboda shi baya rayuwa sai a cikin iska mai sanyi. To kaga duk abin da Allah yake gaya mana a nan gurin kenan, wata tasrifin riyahi, da jujjuyawar iska. Akwai shukar da ba za ta yi ba sai lokacin sanyi. Shi yasa yanzu tufa baya yi a nan da arewacin Najeriya. Ina san inda tufa zai a Najeriya gaba ki sai dai wajen Jos ko a can kan dutsen Adamawa, saboda gurin akwai sanyi. Shi baya yi sai a cikin guri mai sanyi, kamar cikin iska mai sanyi sosai, a nan tufa yake. Akwai kuma shukokin da ba sa yi sai a guri mai zafi. Yanzu ka kudancin Najeriya, abin da yasa ba sa yin su tumatir, su albasa, su kuma ba sa yi sai a guri iska mai zafi. Mu kuma na arewa Allah ya ba mu iska mai zafi, amma da zaka je ka shuka tumatir a gurin su Jos ɗin nan, ko ka je wajen su Lagos ka shuka masa tumatir, ba zai ba, saboda shi ya fi son iska mai zafi. Shi kuma tufa ya fi son iska mai sanyi. To shine Allah yake gaya mana wa tasrifin riyah, da jujjuyawar iska tsakanin sanyinta da zafinta da saurinta da rashin gudunta da kalolinta. To shi ma aya ce wanda masu hankali za su iya ganewa. Wa tasrifin riyahi was sahabil musakhkhar, da kuma gajimare da aka hore shi a tsakanin sama da ƙasa. Wannan gajimare da kake ganin sa a tsakanin sama da ƙasa yana da ban mamaki. Duk da ke matsallake wal fulkin lati tajri fil bahr, da shi jiragen ruwa da suke kai kawo a cikin ruwa da abin da zai amfani mutane. Za ka yi mamaki me yasa Allah bai faɗi duk sauran abubuwan da ake amfani da su ba na kai kawo na ɗabi'a mutane, kamar su motoci da tireloli da jirgin ƙasa da jakuna. Allah sai ce a cikin ayoyin da yake so ka duba, yana so ka duba ayar jirgin ruwa ne kuran. To jirgin ruwa cikin ɗiban abin da zai amfani mutane yana da ban mamaki. Wato yanzu akwai jirgin ruwa guda ɗaya da zai ɗaukan tirela da kake ganin girmanta akan titi, akwai jirgin ruwa guda ɗaya da zai ɗaukan tirela guda 1000 shi kaɗai. Akwai jirgin ruwan da in ya zo ya faka sai a wata 2 ana soke shi ba a gama ba, kuma loda shi sai a wata 2 ko wata 3 ana loda shi. Akwai mai ɗaukan tirela 5,000 fa. To kaga wannan ya ishi abu mamaki. Shi yasa Allah ya kawo misali. Yanzu tirela ɗaya kana ganin girmanta akan hanya, kana ganin abin da take ci, tana cin tan 30. To akwai jirgin ruwa mai ɗaukan tan 30,000. Duk tan 1,000 shine motar tirela guda 33. To shi kuma ya ɗaukan tan 30,000. Kaga tan 30,000 kana da can sama da tirela 1,000 kenan. Akwai mai ɗaukan tirela ma wadda ta kai 5,000 shi kaɗai. Saka kamar yadda Allah ya faɗa, bima yanfa'un nasa, jiragen ruwa da suke ɗaukan abin da zai amfani mutane, ba abin da yake ɗiban kaya masu tashin hankali masu yawa kamar jirgin ruwa. Har yanzu kuma haka ne. Yanzu an ce akwai sabon jirgin ruwa ma da aka yi cikin shekara 2021 ɗin nan, shi zai ɗaukan tirela wajen 8,000 shi kaɗai. To kaga abin da duk Allah yake faɗa mana a nan gurin, sai dai idan ba mu tunani ba ko ba mu duba ba, akwai abubuwan mamaki a ciki da Allah ya tashi kawo abin da zai amfani mutane.
Wanda yake kai kawo, sai kawo mana jirgin ruwa. Musamman mutum ya duba da wannan abu da ake ciki na wannan zamani zai mamaki. Wasu sahabil musakhkhari baina samai wal ard, da tauraro da gajimari da aka hore shi tsakanin sama da ƙasa. Shi wannan gajimarin da kake ganin yana da matuƙar ban mamaki a cikin abubuwan da Allah ya halitta. Shi wannan gajimarin dama shine mai ɗauko ruwa. In za a yi ruwa, Allah kan gajimare ke ɗebo ruwan. Shi yasa za ga in za a yi ruwan sama sai an yi hadari, to gajimarin ya zo gurin kenan sai ya sake shi. To dai da gajimarin nan bai je ba kuma ba za a yi ruwa ba, saboda shi ne Allah ya ɗauke shi ke ɗaukan wannan ruwan. Sannan shi gajimarin nan da kake ganin sa a sama ba wai iska ba ne kurin. Na taɓa jin wani matuƙin jirgin sama yana cewa wannan gajimarin suna kauce masa, suka ce idan suka yi kuskure suka je suka shiga cikinsa, kamar mota ce ta bugawa dutse, ka samu wani ƙaton dutse kai karo da shi. Haka suke ganin gajimare a sama. So aka gajimaren na Allah ya faɗa abubuwansa na ban mamaki na ɗaukar ruwa da kuma sa gari ya sanyi. Akwai lokacin nan Allah ya tashi ni'imta gari, sai ka garin duk yayi limshi. To gajimarin nan shine ke zuwa ya kara rana. Da ka tashi jirgin sama sai ga akwai rana tana nan a fili, amma gajimare ya zo ya rufe ta, sai ka garin yayi sanyi. To saboda haka shi kuma wannan gajimarin a cikinsa Allah yake halittar ruwan da za a yi wa mutane. Alam tara anna Allah yuzji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman. Allah in ya tashi yin ruwan sama sai ya zo ya cakuɗa wannan gajimarin. To idan ya cakuɗa gajimarin, ɗaya yana kan ɗaya, kamar shi ma inda ake haifan mutum, mace da namiji, shine Allah yake cewa thumma yu'allifu bainahu, sai ya haɗa tsakaninsa da wannan da wannan, to sai su haifar da ruwa. To sa gajimare a nan Allah yake halittar ruwan. Alam tara anna Allah yuzji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara rizqa yakhruju min khilali. To sawa yana da matuƙar ban mamaki abubuwan nan da Allah ya gaya mana a cikin ayan nan. Za su kai guda nawa? Khalqus sama, sama da ƙasa, sabanin dare da rana, wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, da abin da Allah ya saukar na daga ruwa da ake raya ƙasa da shi, da abin da Allah yake fito mana da shi na arzikin ƙasa na shukoki, da juyawar iska, da kuma gajimari wanda yake yawo tsakanin sama da ƙasa. Allah ce la'ayatin, waɗannan manya-manyan ayoyi ne, ba ƙanana ba ne ba. La'ayatin liqaumin yaqilun, wannan ayoyi ne masu girma, masu girman gaske. Sai Allah ce liqaumin yaqilun, wanda suke da hankali. Ba lalle sai mumini ba, in dai kana da hankali, kana da ilimi, zaka duba abu da idan basira, wannan abin ya ishe ka aya. Yanzu labarin da ake na jirgin ƙasa, jirgin ruwa yana ɗaukar mota 1000, 2000, 3000 ta tirela, ai duk mai hankali zai mamaki. To shi kansa jirgin ruwan abin mamaki ne, ga nauyi na tashin hankali, ana zancen tan dubu kaza, amma gashi kuma yana kan ruwan ƙememe ya ƙe lime. Amma da zaka ɗauki ƙaramin dutse ka jefa shi kuma sai ya lime cikin ruwan. To kaga Allah ne ke riƙe shi. Jirgin ruwa ya ɗauko tirela guda 2000, tirela guda 3000, tirela guda 4000, amma yana yawo akan ruwan nan ya ƙi lime. Amma ɗauki dutse wanda dutsen nan duka bai kai girman ɗan yatsa ba, ka jefa shi, shi kuma ya kasa zama a sama, ya lime. Kaga wannan lalle akwai ban mamaki a ciki. Allah ne ke riƙe wannan jirgin ruwan. Na'am.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Allah yake cewa bayan duka waɗannan ayoyin da muka faɗa na ban mamaki, wanda ba ma mutum mai imani ba, mai hankali ma sun ishe shi aya ya gani ya shiga cikin hayyacinsa. Amma sai Allah ce duk da haka, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Allah ya ce a cikin mutane akwai wanda yake riƙon waɗansu kinai, wato waɗansu kishiyoyi, andadan kishiyoyi ke haɗa su ga Allah, yuhibbunahum kuma suke son su, ka hubbillah, kamar yadda muminai suke son Allah. Sai amma sai Allah ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, wanda suka imani muminai sun fi tsananin son Allah akan yadda mabautar gumaka suke son gumakansu. Allah yake cewa walau yara allazina zalamu, ko walau tara allazina zalamu, da zaka ga wannan wanda suka zalunci kansu, ko kuma da wanda suka zalunci kansu ranar alkiyama, lokacin da suke ganin azaba, idh yarawna al'azaba, lokacin da suke ganin azaba, ko idh yarawna al'azaba, lokacin da ake nuna musu azaba Allah, annal quwwata lillahi jami'an, a lokacin ne za su san cewa dukkan ƙarfi Na Allah ne ga baki ɗayansa. Wa anna Allah shadidul azab, Allah kuma shine mai tsananin azaba. A lokacin imani zai zo musu, lokacin da imanin ba zai musu amfani ba. To Allah yana bayani ne a nan gurin cewa bayan waɗannan ayoyi da ya gaya mana na ban mamaki, halittar sama da ƙasa da ruwa da iska da gajimare da jirgin ruwa da duk abubuwan nan, amma duk da haka akwai wanda kansu bai buɗe ba, sun kasa karɓar imani da Allah, sai suka je suka riƙi gumakan da ba su amfana masu komai. Gunki ɗin nan mafi yawan su mutum ne zai je same shi, kera shi, ya masa hannu dogo ko gajere, ya masa hanci, ya mai katin ido, sai kuma ya zo ce shi ne ubangijinsa. To kuma sai ka ce, in ka ce ubangijin, sai ka rinka daidaita shi ma da Allah. To Allah ya ce amma abin bakin ciki ma wanda suke riƙar wani ba Allah ba, har wanda suke riƙar irin kiristoci da suke riƙar Yesu, suna cewa Allah ne, waɗansu kuma su ce dan Allah ne, sai ka ji suna son su kamar yadda mumine suke son Allah. Amma Allah ya ce wannan so da suke ba zai taɓa kai ƙarfi da tsanani kamar inda mumine suke son Allah ba. To saboda haka ba wani abu da mutum zai so a zuciyarsa ta cika da imani, ta cika da ikhlasi, ta cika da hasken imani kamar son Allah subhanahu wata'ala. Saboda shi imani yana da zaƙi ne. Manzo Allah na cewa zaqa ta'amal iman, hakika ya ɗanɗana zaƙin imani. Man radiya billahi rabban, wanda ya da Allah shine ubangijin sa, bil islami dinan, yadda addinin musulunci shine addinin sa, bi Muhammadin rasulan, kuma yadda annabi Muhammadu annabinsa ne. To shi sa kamar yadda kullum ake faɗa, da wuya kaga mutum ya shiga musulunci, imani ya ratsa zuciyarsa, kuma katar ya fita daga cikin wannan imanin, saboda akwai wani haske da yake karuwa a cikin zuciyar mutum. Kamar yadda Allah yake gaya wa sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, sai dai Allah ya soya imani, ya so imani a cikin zuciyarku, Allah ya sanya kuna son imani. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, Allah ya so muku imani a zuciyarku, wa zayyanahu fi qulubikum, Allah kuma ya ƙawata imani a zuciyarku. Saboda kai mumini zaka ji kullun imani kana ƙara son sa, kuma Allah ya mai ado a zuciyarka, kana ganin duk abin da ba imani da ba halaka ne, asara ne. Kuma Allah wa karraha ilaykum al-kufra, Allah ya sa zuciyarku tana kin kafirci, wal fusuqa da fasikanci, wal isyan da saba wa Allah. Wanda wannan ya zama halin su, ulaika humur rashidun, wannan su ne shiryayyu. Fadlan min Allah, wannan falala ce da Allah, ba ƙoƙarin ka ba ne ba, ba binciken ka ba ne ba, ba wai wani dagewa ka ba ne, kurin Allah ne ya zaɓe ka yi ka, wannan falala ce aka yi maka, fadlan min Allah wa ni'ma, falala ce Allah ya maka da ni'ima. To saboda ka ya zama dole ka gode wa Allah, kada ka yi girman kai dan ka ganka musulmi. Wanda ba kafiri ba kai mai addu'a Allah ya shirye shi, wanda ma yake akan hanya bata shi ma kai mai addu'a Allah ya shirye shi, saboda Allah ya gaya maka kai ma zaɓin da ka samu na musulunci falala ce aka yi maka, ba ƙoƙarin ka ba ne ba. To saboda haka ba wani addini da zaka samu mabiyansa kullum suna ƙara samun haske, zuciyarsa tana ƙara ƙyalli kamar addinin musulunci, saboda Allah ne ke sa, saboda shi imani ƙaruwa yake bi ta'a. Lokacin da kake ibada, kake ƙara karatun Qur'ani, kullum imanin ka ƙaruwa yake, kamar da imani ke raguwa mutum yana saban Allah. To kaga musulmai an lazamta musu ibada kala kala, za ka yi salloli guda biyar, za ka yi sadaka, za ka yi zakatu, duk aikin alheri da kai guda ɗaya ƙara maka imani yake. Shine walakin la habbaba ilaykum al-iman, duk aikin da kai na kyakkyawa guda ɗaya imanin ka ƙaruwa yake. To kaga kullum imani ƙaruwa yake. To su ko kafirai dama duk aikin da za su yi ba dan Allah suke yin sa ba, kuma in sun yi dan Allah ma Allah ya ce a duniya za a ba su ladan su kafin a je lahira. To kaga mumini duk ayyukan da kake na imani, na ibada, na karatun Qur'ani, na sadaka, na ayyukan alheri, imanin ka yana karuwa. Kamar yadda saban Allah yake sawa imani yana yin baya. To amma Allah ya gaya mana cewa ya sa mana muna son imani, ya mai da imani abin ado a zuciyarmu, ya karraha mana kafirci, ba ma son kafirci, ba ma son saban Allah wal isyan. To shine gaskiya abin da ya kamata mutum kullum ya rinka addu'a, Allah ka sa, Allahumma habbib ilaina al-imana wa zayyinhu fi qulubina, Allah ka rinka sa mana san imani, ka sa imani ya zama shine abin da za mu yi ado da shi. Wa karrih ilaina al-kufra, Allah ka karanta mana, ka sa mu ki kafirci da sabanka da isyan. Akwai wanda Allah ya hore masa, wallahi in har ka saba to zo kurin sai ya ji baya jin daɗi. Akwai wanda ya gaya mai ce ya je America, da ya kwana 2 ji ba kiran sallah, kurin sai ya ji wallahi kamar akan mashi aka dora shi.
Allahu akbar.
Allah Allah yake bagarin. Akwai wanda ya je wani gari na kafirci, in dai ya shi mutum yake ya ce in dai ya je wurin da zai kwana ɗaya biyu bai je kiran sallah ba, wallahi inda ka san akan mashi aka dora shi sai ji san baya jin daɗin garin. Akwai wanda kuma yake gaya mu, yake cewa idan ya je gari inda yake jin daɗin garin, ya ji ana kiran sallah, yake gaya mai yana so ya zo Kano, ya ce kana Kano a gidanka kana kan gado sai ka ji ana la ilaha illallah. Ba ko ina zaka ji wani abu ba.
Wallahi da bakin su yake gaya shi kuma mutum ma ba lai ba dan dariƙa ba ne. Amma yake ce shi in ya zo Kano nutsuwa yake, yana kan gadonsa da asuba sai ji ana cewa la ilaha, ana ta zikiri, ana ambatan Allah, wanda ba karamar ni'ima bace ba. Allah ya tabbatar mana da wannan ni'imar.
Amin.
Allah ya sa mu akan hanya madaidaici. Allah ya sa mu zama masu son imani da tsoronsa, ya kuma karhanta mana kafirci da sabansa.
Amin. Amin. Amin.
Allah ya sa mu zama mu'minai na gaskiya.
Amin.
Anan za mu tsaya saboda lokaci yayi. So aka sai misali 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala
Mu karanta qul huwallahu kafa uku. Shi mai wannan masallacin Sheikh Muhammad Rabi'u, da wanda ya gina masallacin Halifa Isiyaq Rabi'u, da malaman da suka gina wannan masallaci da ibada da karatun Qur'ani da kuma aiki da a cikin wannan masallaci na alkhairi, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya kai rahama kabarin su.
Amin.
Allah mu kuma ya kyautata namu zuwa.
Amin.
Karanta qul huwallahu kafa uku. Makanta ayatul kursi da ilafi. Wahala da ake ciki a ƙasar nan ta sace mutane da fituntunu da tsada abinci da wahalar rayuwa da abubuwa, lalacewar abubuwa na rayuwa ga baki ɗaya, Allah kai mana magani, Allah ka gyara mana.
Amin.
Allah ka mana ɗauki.
Amin.
Ayatul kursi da ilafi. Makanta falaki da nasu, sharrin mutum da aljan, da dare da rana, da ƙarfe da iska da duhu, da duk abin da muke jin tsoro, Allah ya mana maganin sa, Allah ya mana tsakani da shi.
Amin.
Cika da Fatiha da Salatul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
آمين.
دعوا فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام.
آمين.
وآخر الحمد لله رب العالمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.